إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة دلالة وكل دلالة في النار. Assalamu alaikum ya jama'atul musulmi. Muna gode ma Allah subhanahu wata'ala da ya ba mu ikon kawo wannan lokaci a wannan rana ta Lahadi. Muna roƙo Allah subhanahu wata'ala ya sanya mana ayyukan ma cikin mizanin kyawawan ayyuka ranar alkiyama. Sannan bayan haka, kamar yadda muka saba karanta wannan littafi mai albarka, Alwajiz fi fiqh sunna kitabil aziz na babban malami Abdul Azim Al-Badawi. Muna roƙo Allah subhanahu wata'ala shiga bartawa malam da iyayensa da malamansa baki ɗaya. Wanda muna cikin kitabun siyam, littafin da malam ke karantar da mu azumi da hukunce-hukuncen da ke da alaka da azumi da matsayin mai azumi ranar alkiyama, wanda mun tsaya a ƙarshen babin da malam ya mana game da falalolin azumi, wanda insha Allah za mu tashi babi na gaba. Mala ya ce wujubu siyamu Ramadan bi ru'yatil hilal, wajibcin azumin Ramadan idan an ga wata. Ba shi halatta ya azumi na Ramadan sai an ga wata. Daga idan aka ga wata, to wajibi ne kowa ya ɗauki azumi. Haka yake faruwa, haka ya faru a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kamar yadda muka yi bayani a karatuttuka da suka gabata, a zamanin manzon Allah sallam babu garuruwa da yawa kamar yadda a yanzu akwai. A zamanin manzon Allah in aka ce an gota, musulman duniya gaba ɗaya suna ɗaukan azumi. Amma tun zamanin Muawiya yana gwamna a Sham, Abdullahi dan Abbas yana gwamna a Makka, an sami ikhtilaful matsali ko kuma an samu saɓanin ganin wata, wanda malamai tun daga wa'innan lokacin suka yadda cewa kowane ƙasa ta ganima, kowane ƙasa su ga watansu. Amma idan shugabannin wasu ƙasa suka yadda da ganin watan wani ƙasa suka sanar, ya halatta a ga ya halasta ya azumi. Amma da mu zo makaranta a nan gaba, wanda idan wata ƙasa ta ga wata, shin ya halasta wani mutum shi kaɗai ya ce zai bi wannan ƙasan ya yi azumi? Wanda malamai da mu zo makaranta maganganun malamai a karatuttuka na gaba cewa a'a, sai dai idan shugabanni ne na ƙasan suka ce sun yarda da ganin watan wancan ƙasa suka sa a ɗauki azumi. Amma mutum shi kaɗai ko ta ƙungiya ita kaɗai ba za ce ta yarda da ganin watan wani ƙasa ta ce a yi azumi ba. Ina fatan mun fahimta. Wanda da dama da ga a wasu ƙasashen haka yana faruwa, wanda mu a nan ƙasa alhamdulillah ba mu fara samun wannan ba, Allah shi kare mu. Na'am. Malaci an Abi Hurairah radiyallahu ta'ala anhu qal, an karbo hadisi daga gurin Abdurrahman bin Sakarin, Allah shi kara masa yadda, ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sai aminci Allah ya tabbata a gare shi ya ce sumu li ru'yati, ku yi azumi idan an ga wata, ba in kuka ga wata ba, ba idan shugabana ya ga wata ba, a'a, idan an ga wata. Sannan kuma idan an gani din, ba kawai wani zai zo ya ce maka an ga wata ka ɗauki azumi ba, a'a, shi sai ya faɗa ma hukumomi, bi ma'ana shugabanni, su da su sanar. Kamar da mu zo makaranta hadisai a nan gaba da yawa, da an ga wata an zo an faɗa wa manzon Allah, manzon Allah ya ce Bilal ka sana ɗauki wata.
Ba kawai wanda ya ga watan ya sanar kawai a ɗauki wata ba ne, ko da shi da almajiransa kawai su kama sanarwa a ɗauki. A'a, akwai jagoranci, musulunci akwai jagoranci. Kuma jagora ba wai sai ya fi kowa ilimi ba. Allah yana ba da jagoranci ma wanda ya ga dama. Da ni da ku kuma shaida ne. Ko a zamanance ma ba ni tunanin ko gwamna ne zai ce ya fi kowa ilimi a Nasarawa State. A'a, akwai da sun fi shi ilimi, farfesas da yawa suna ƙarƙashinsa. Kai, ba ma farfesa ba, akwai emeritus ma, shehunan farfesas ɗin, amma suna ƙarƙashinsa, Allah ne ya ba shi. Ballantana kuma a ga wata ka ce ai tsohon soja ne bara, to sai me? Sai me? Sai me? Duk wannan rashin fahimtar addini ne yake kawo wannan. A ce shugaba wane ya ce a ɗauki azumi, ka ce ai ga halinsa kaza, ga halinsa. A'a, waye wanke daga samansa har ƙasa sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba wanda bai da kurakurai, kowa da irin nashi. Sai sa manzon Allah ce kullu bani adama yal khata, dukkan ya adam masu kuskure ne, wa khairul khata'in at-tawwabun, mafi alkhairin masu kuskure shine masu tuba. Kowa yana da kuskuren shi. In ka zo ka ce sai wanda daga samansa har ƙasansa a wanke yake zai ce an ga wata a ɗauka, to waye shi? Manzon Allah ne ko baya raye? Ba za a yi azumi ba kenan? A'a, jagoranci wanda Allah ya bashi, ya bashi, da aka yi masa biyayya ne akan abin da ya dace da karantarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk abin da ya saba wa karantarwar manzon Allah ba za ka bi shi akan haka ba. Wannan shine musulmi na gari. Allah ya sa mu dace. Manzon Allah ce wa aftiru li ru'yatihi, sannan ku ajiye azumi idan an ga wata, ba an kowa ya gani ba. Da makaho ba dai azumi ba, da makaho ba dai sha ruwa ba. Kai, a mai idanun ma akwai wanda bai taɓa ganin jinjirin wata ran da ta kama ba. Kuma irin wannan rikicin baya faruwa sai an shiga Sha'aban. Ana shiga Sha'aban, kai, akwai wanda ma na taɓa tambayarsa na ce, da Allah malam, yau kwana wata nawa ne? Ya faɗa mun a Sha'aban. Shi da Allah lissafan mu watanni na musulunci, wallahi gagar kirgawai. Amma Sha'aban ne na kama, to shine number one wajen rikici. Inda zaka tambaye shi watan da ya gabata wata biyu a yaushe aka ga watan, shi bai sani ba. A'a, rikicinsa a Sha'aban ne a lokacin da ga watan Ramadan. Wannan kuskure ne, wannan kuskure ne, a wannan kuskure ne. Sai manzo Allah ya ce fa in gumi alaikum shahr, idan aka yi gajimare aka rufe muku watan ba ku ganta ba, manzo Allah ya ce fa uddu 30, ku lissafa wannan watan Sha'aban ne ya kai kwana 30, ko ku lissafa Ramadana din ku yi azumi 30. Amma 29 ne ake duban wata, wanda inda lokaci, wani lokaci za mu zo mu sa littafi guda da kawai littafin an yi ne akan hukunce-hukuncen ganin wata. Ya ake ganin wata bitajriba a lokacin damina, ya ake ganin wata a lokacin bazara, ya ake ganin wata. Kamar yanda rana akwai lokacin da yake fitowa lokacin damina, akwai ɓangaren da ya fi ba da ƙarfi, haka a lokacin bazara. Kamar yadda Allah subhanahu wataala ce rabbul mashriqaini wa rabbul maghribain, Allah shine mahaliccin mahudan rana biyu, haka mafaɗanta biyu. Ya na da samu mahuda guda biyu, mafaɗa guda biyu. Wani lokaci za ta fito gabas maso kudu, wani lokaci gabas maso arewa. Haka ma idan wata ɗin shi ma ya kama bitajriba, akwai yanda ake gani a damina, akwai yanda ake gani da me, da lokacin kuma da ba damina ba. Ba kawai mutum zai fita ya duba wata bai san hukunce hukunce duba wata ba. A'a, addinin musulunci komai akwai ilimin sa. Sai sa babban malami na Abdurrahman Al-Akhdari ya ce wala yahillu lahu an yaf'ala fi'lan hatta ya'lama hukuman la fihi. Bai halasta ya aikata wani aiki ba shi baligi sai ya san hukuncin Allah a cikin, bai sani ba, wa yas'alul ulama, ya tambayi malamai. Ya tambayi malamai. Ashe me? Ashe duk abin da mutum zai aikata a musulunci sai yana da ilimin sa. Mai Albidaya wan Nihaya Ibn Kasir a ƙarƙashin ayar wa shamsu tajri li mustaqarrin laha, ka je ka duba ka ga bayanin da yayi, kusan shafuffuka da yawa yana bayani akan masaukaiya na rana da kuma hanyoyin da take tafiya da kuma yadda take tafiya a cikin Albidaya wan Nihaya na Ibn Kasir. Ka je ga ilimin astronomy na musulunci wanda Turawa ma sun jinjina masa wajen ilimin sanin falaki. Babu abin da a cikin addinin musulunci babu. Alimahu ne kawai man alima, wa jahila man jahila. Wallahi ka sha mamaki in kaga yadda malamai kawai suke bayani a cikin littattafai kawai akan maganan, kawai sai ka ɗauka kawai kamar ma ba a taɓa rubutu akan wani abu. Ɗauki Imamu Zamakhshari, littafi mujalladi 12 akan haɗa jirgin sama. Idan ka duba ka ga bayanin kawai da yake yi kawai akan bearing, kawai akan bearing. Ba Turawa suna cewa abin nan angle angle sine cosine rule, sine sine angle sine rule. Kawai yanda ya bayani akan bearing, ka san wallahi musulunci addini ne na gaskiya. Akan theta ba kawai, theta, theta da kake ganin sa ɗin nan, theta ɗin nan, a ce maka theta over 360 times 2 pi r cos alpha, wallahi sai da malaman musulunci suka tsaya suka yi bayani. Kai ne ka karanta kawai baka san ma'anar shi ba, amma je ka ɗauki Albidaya wan Nihaya ko ka je ka ɗauki littattafan magabata, ka ga yanda suka yi bayani, cikakken bayani wanda Turawan ma daga gurin suka samu. Kawai abin da yake kanmu shine mu karanta addinin musulunci. In mun karanta addinin musulunci, muka yi karatun zamani, wallahi sai mu ga muna tafiya da hasken da babu wani wanda zai kai mu haske din sai musulmi. Allah ya sa mu dace. Mala ce bima yasbutu shahr. To ya wata yake tabbatuwa? Yaya ne wata yake tabbatuwa? Yaya ne ake iya tabbatar da wata? Mala ce yasbutu shahru Ramadan bi ru'yatil hilal. Ana tabbatar da watan Ramadan idan an ga wata, walau min wahidin adilin, ko mutum ɗaya ne adali ya gani, da ya azumi, ya ga wata, an tabbatar da eh ya gani ɗin. Suwa za su tabbatar da ya gani? Ba ni ba, ba kai ba. Tun daga kan mai anguwa har zuwa kan dakaci, har zuwa kan hakimi, har zuwa kan babban sarki. Wannan channel ɗin ba ake bi. Kar ka yi tunanin kawai wani ne in ya sha Coke ɗinsa ko ya sha man Mirinda ɗinsa kawai da ya fito ƙarfe 7 ɗin dare ko ƙarfe 8 ya ce maka an ga wata. Ba haka ba ne. Akwai matakai yanda ake bi na ganin wata ɗin. Akwai matakai yanda ake bi na ganin watan. Ba haka kawai shikenan ƙarfe 10 dare kawai sarkin musulmi ne ce maka an ga wata, ɗauki azumi ba. A'a, akwai matakai yanda ake bi na ganin wata ɗin har zuwa ga sarkin musulmi ɗin. Kuma Allah da ikonsa sai ya alakanta abin a hannun mutum ɗaya, inda kowace ƙungiya za ta gani ma ƙungiyanta, kowace ɗariƙa za ta gani ma ɗariƙanta wata, da kana tunanin sallah guda nawa da a yi? Da da a yi sallah da yawa. Mala yake cewa, au ikmali iddati Sha'ban, ko kwanakin Sha'ban ya cika 30, 30 yawman, ya cika kwana 30. Fa an Ibn Umar qal, an karɓo hadisi daga gurin Abdullahi dan Umar ya ce, tara annasu hilala, mutane sun ga wata. Fa akhbartu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sai na faɗa wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa mutane sun ga wata. Fa akhbartu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anni ra'aitu, sai na faɗa wa manzon Allah ni ma na ga wata. Fa sama, sai manzon Allah ya azumi, wa amara nasa bisiyami, sai ya sa umurci mutane su yi azumi. Fa in lam yara hilal, mala ya ce idan ba a ga wata ba, li gaimin anawi, saboda wani girgije ko kwatankwacin sa, atimmu iddata Sha'bana 30 yawman, sai a cika kwanakin Sha'ban 30, li hadisi Abi Hurairah as-sabiq, saboda hadisin Abu Hurairah Abdurrahman bin Sakharin wanda ya gabata. Mala ya ce wa amma Shawwal, amma Shawwal fala yasbutu duhulahu illa bi shahadati ithnain. Amma Sha'ban ba a tabbatar da shi ɗin nan ya cika sai an tabbatar da adalai guda biyu. Ba a tabbatar da watan Sha'ban, Shawwal ya cika, Ramadana ya ƙare, sai an samu mutane biyu adilai, ko kuma an samu wasu jama'a masu yawa sun gani, ko an samu a jihohin da suke ƙarƙashin wannan ƙasa ɗin an samu ɓangarori da yawa sun gani, kuma an tabbatar da gani ɗin. Ina fatan mata ba da a ce ba a samun kurakurai daga gurin shugabanni ba, ta iya samun kuskure.
Wannan ɗan adam duka mai kuskure ne. Za a yi a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, farkon azumin Ramadana ma, ai an ga wata, aka zo aka ba labari wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sahabbai wasu daga cikin su ma ba su samu labari ba, suna cin abinci. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, aka ba manzon Allah labari, manzon Allah ce wanda ba su ba da cin abinci ba su gaba da azumin su, wayinda kuma suka ci abinci yanzu su bar cin abincin su gaba da azumin su. Da iya samun kuskure a kowane lokaci. Kar ya kasance kai a matsayinka na musulmi wai kana dakon wani ne ya kuskure ka yada. Wannan ba ƙaramin kuskure ba ne. Don haka mu iya bakin gwari wajen bin wa'innan ƙa'idodi na addinin musulunci wajen ganin watan azumi da ɗaukan azumi da kuma ajiye azumi a karantar manzon Allah Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Insha Allah nan dan tsaya, abin da na faɗa ni daidai, muna roƙo Allah subhanahu wataala shi ba mu ladansa. Wanda ne kuskure, wanda ya gano kuskure ina buƙatan gyara, inda ni da ku baki ɗaya mu gano kuskuren ba, amma Allah subhanahu wataala ya kaddara mai kuskuren, muna roƙo Allah subhanahu wataala shi yafe mana. Kamar yadda muka sani, kowa ya riga da san halin da ƙasar ne yake ciki, arewacinmu na Najeriya, wajen rashin zaman lafiya da matsala na tattalin arziki da matsaloli dai da yawa. Mu gyara alaƙar mu zuwa ga Allah subhanahu wataala, sannan mu dage da addu'o'i, mu koka damuwar mu zuwa ga Allah subhanahu wataala. Ba wanda isa yaye mana wannan damuwan sai Allah subhanahu wataala. Don haka mu dage da addu'o'i. Duk wani wanda yake da hannu cikin ba da guduma wajen wa'innan matsalolin, Allah ya mai da sharrinsa kanshi. Duk wanda a cikin hukumomi, kowane daga cikinsu in yana da hannu cikin wannan matsaloli, Allah ya mana maganinsa. Allahumma izzana bi izzatil Islam wa akrimna bi karamatil Qur'an. Allahumma aminna fi awtanina wa asli a'immatana wa wulata umurina rabbal alamin. Allahumma man aradana bi khairin fakir ya rabbal alamin. Allahumma man aradana bi sharrin farud sharru alayya ya jabbar ya qari ya zal jalali wal ikram. Allahumma izzil islam wal muslimin wa azil shirka wal mushrikin wa damir a'da'ana a'da ad-din wa sir ibadakal muwahhidin fi kulli makanin ya rabbal alamin ya jabbar ya qari ya zal jalali wal ikram. Fa subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.